Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Mai sauraro, barkanka da wannan lokaci. A shirin da ya gabata, idan kana biye da mu kuma baka manta ba, mun tsaya ne a inda Khalifa yake tafkar hannun Aisha yake jawo ta gami da rage tazarar da ke tsakaninsu, har tana jin saukar numfashinsa kamar mai raɗa ya ce da ita. A nan ne muka tsaya. Yanzu kuwa za mu ɗora cikin yarda da amincewar mai duka. Ba zan iya daurewa ba. Kin yi kyau Humaira. Ya faɗa saitin kunnenta, wanda hakan ya sanya tsigar jikinta tashi. Kunya ta ji ta kama ta, bugun zuciyarta na daɗuwa, sai ta yi hanzarin sake ja da baya gami da zare hannunta daga nashi. Kai ya girgiza mata yana nufarta, kamar kuma wanda aka umarta, sai ya tsaya cak sakamakon tuna wani abu da ya yi, ya juya ya fice, sai da ta ga fitarsa sannan ta bi shi a baya. Wata tafiya ce ta alfarma cikin rakiyar motocinsa, wanda bata sani ba biyo shi suka yi daga Kano, ko da ma yana da wasu a nan Lagos. Tafiya suka yi mai ɗan dama kafin su iso bakin wani beach. Waje ne mai kyau da tsari, tun daga saukar su ya burge ta, tana zaune a mota sai da yi mata magana sannan ta fito. Su biyu suka dinga takawa suna zagayawa bakin wajen, wanda daga ƙarshe suka ƙare a boat. Su biyu ya biya wa, saboda haka iya su ya ɗauka. Ya biya dukka awannin da za su kashe cikin ruwan. Iskar da ke tasowa daga cikin ruwan mai daɗi ce da kuma wani irin sanyi mai armashi. Idanunta ta lumshe tana sheƙar iskar har cikin zuciyarta take sauka da sanyinta, tana wanke dukkan wata damuwa da ƙunci da yayi saura a ciki. Wani lokacin idan wani jirgin ya zo gifta su, fallatsin ruwan kan tashi har kan fuskarta, wanda saboda tana daga gaba-gaba, har lokacin idanunta na limshe sanyin ruwa ya yi mata yadda take so. Murmushi ta saki sanda ta tuno wani sin da ta gani cikin fim ɗin da Khalifa ya dage sai ya taya ta gani. Yadda masoyan ciki suka gabatar da wata zazzafar soyayya cikin jirgin ruwa, sai ta fara imagination wanda ya sanya murmushin ta faɗaɗa. Jin kaman ana shirin rungumo ta ta baya ya sanya ta saurin waiwayawa. Khalifa ne tsaye hannayensa goye a bayansa yana kallonta. Ya buɗe baki zai magana, wayarta ta ɗauki tsuwa. Sai ta juya tana dubawa, Aliya ce ke kira. Latsawa ta yi ta kara a kunnenta daidai sanda ake sai ta sake jin ya matso gab da ita fiye da da. Dan a yanzu ko ƙwaƙƙwaran motsi ta yi za ta iya faɗawa jikinsa. Hakan ya sa ta haɗu tsam ta haɗa hankalinta waje guda, sai dai hakan bata samu ba. Don duk yayin da ruwan ya yi wasa da jirgin sai ta gogi jikinsa. Hakan ne ya sanya ta danna hands-free ba tare da ta sani ba. Ba kya ji na? Ta jiyo muryar nan ta Aliya. Ina jin ki sashen, ya gida ya su mama? Lafiya lau sashen. Na shiga ta wajen ku na tadda baku nan. Ta ce min kun yi Legas, hala amarci aka tafi sha. Ha, ta ƙarashe maganar da sigar zolaya tana bayyana dariyarta. Kunya ce ta kama Aisha, saurin katse Aliyan ta yi, duk da ta san idan Aliya ce ta yi ta banza sai ta gama amayar da abin da ke cikinta. Ba na son iskanci Aliya, me haka ne? Dariya ta sake yi. Au, na manta fa yayanki ne ko? To ai ba laifi, yayan ma ai girma ne. Amma dai abu a hankali kada komawa Wudil ya gagara. Dama abin da kika kira ki gayan kenan Aliya ko kwame? Ta faɗa tana ɗan haɗe rai kaman tana gaban ta. Dan ji take kamar ta jefa wayar cikin ruwan da ke gabanta tsabar kunyar da Aliyar ke bata. Gashi tana iya jiyo yadda Khalifan ke turo kai da alama kunnensa yake so ya ji abin da Aliyan ke faɗa sosai. Dariya ke taso masa yana danne ta, ganin yadda mood ɗin Aishan ya sauya. Bai manta abin da Mahmud ya gaya masa ba, kusan hakan ne ya ce mishi ana gobe za su tafi, da alama bakin su ɗaya. To ai ni kaman ƙarar ruwa nake ji. Ciki kuka kwana ne? Sai an jima, ki gaida mama da kyau. Aisha ta faɗa tana shirin katse kira. Ayya sashen ki ya haƙuri, ni kam kira na yi na baki saƙo wajen boss. Abokin shin nan wallahi ya fiye matsalan ba da yawa. Zan gaya masa, ki gaida mama bana ji sosai. Ta faɗa tana katsewa kada Aliyan ta ɓaro ta, dan ta san kaɗan daga aikinta ta faɗi maganar ta, kuma ita babu ruwanta, ita za ta bari da jin kunya. Mu haka muke, ba ma kama abu da wasa. Idan muka soma sai mun cimma gaci, jaruntar mu a nan take. Ya faɗa yana nuna saitin zuciyar shi da yatsa. Sai ta zame jikinta da ke tsakanin ƙarfen jirgin da Khalifa da ya katange ta ta baya, kamar haɗin baki tana tsaka da takawa don barin wajen kiran Hanan ya shigo. Shi ma tana zaune kan wani ɗan tebur da aka ajiye musu kofi da kayan motsa baki. Za ta soma amsawa ta ji ya zare wayar daga hannunta. Hands free ya maida ta, sannan ya aje saman teburin, ya zagaya kujerar da ke fuskantar ta ya zauna bayan ya harɗe hannu ya zuba mata idanun shi. Haka nan ta dake ta soma amsawa. Anya lafiya ko Aishat, ko dai wani ya riƙe mana ki ne? Idanunta ta ɗan fiddo. Haba mana Hanan, kada mi haka da ke mana, ya zaki faɗa haka? Dariya ta sanya cikin nishaɗi. A to ni na sani. Kin san soyayya ba abin da ba ta haifarwa. Sauyawar hali da tsarin rayuwa na lokaci guda. Wai da hakan za ta faru kuwa, da na fi kowa murna. Me yake faruwa a makaranta? Labiba ta shigo ɗazu neman ki. Ta ce jibi kuna da CA. Idanu ta zaro don shaf ta mance Labiban ta gaya mata Dr. Mahadi ya faɗi cewa zai yi CA ɗin cikin satin, duk da bai tsaida rana ba. Ya salam, ina hanya insha Allahu. To Allah ya kawo ki lafiya. Kin ga matar nan ma ta bi mijinta ta je ta yi bulun buƙui da ita. Ta san sarai da maman Hunaifa take. Ba ruwana, maman Hunaifa ta waje na ce. Haɗe min kai za ku yi kenan? Za ki dawo ki same ni. Ta faɗa tana dariya dariya, da haka suka yi sallama. Cikin narkewar da bata san ta yi ba ta langwabar da kai tana duban Khalifa. Kallon da ta masa sai ya zama kamar da manufa ta yi. Gaba ɗaya ya kashe wa Khalifa jiki, ya san me take son cewa makarantarta. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, ba ki da damuwa. Sun jima kafin su bar nan, daga nan ɗin ma wani waje suka ƙara nufa, sai da suka je waje uku kafin su koma hotel. Washe gari da daddare ma ya sake ɗaukar ta suka fita wani katafaren shago da ake sayar da tufafi irin na Ibo da Yoruba ta raka shi. Sai ya naɗe hannu ya ce ta zaɓi duk abin da ta ga ya dace. Gazatanta yana nufin shi za ta zaɓarwa. Haka ta yi ta maza ta zaɓa mishi kaya masu kyau da quality. Har shi kansa mai shagon na mamakin ta san kan kayan ne. Murmushi kawai ta yi, inda daga ƙarshe ta ɗauka wa Annu wasu kaya da suka burge ta sosai. Dubanta kawai ya yi, bai ga abin da ta ɗauka ba. Sai ya karɓi account number ɗin wajen ya musu transfer fiye da kuɗin siyayyar su. Tana gaba yana biye da ita a baya. Ya buɗe mata murfin motar cikin jin nauyin yadda yake mata ta shiga ta zauna. Don ko yaran shi bai bari su buɗe mata, shi da kanshi yake hakan. Sai da ya rufe murfin motar sannan ya koma cikin shagon. Tsawon mintuna 10 cikakku aka sake kawo wata ledar sannan ya shiga, aka tada motar suka bar wajen. Nesa da shi kaɗan ta kwanta saboda tana tuna yadda suka kwana jiya. Bata san yadda aka yi ta kwana a jikinsa ba, sai da suka tashi sallar asuba sannan ta ganta cikin jikinsa, kanta kwance saman ƙirjinsa. Hakanan shi ma ya shirya yana ɗan dubanta. Gefe ɗaya shi ma ya kwanta idanunsa lumshe yana tuna baccin da suka yi mai nauyi jiya, wanda ya jima rabon shi da bacci mai nauyi irinsa. Da haka barci ya kwashe su. Ƙarfe 11 na safe suna tsaye cikin airport. Aisha na gefen Khalifa, ta yi kyau cikin baƙar abaya. Kusan shigar baƙi ta yi, komai nata har gilashin fuskarta, wanda hakan ya sake bayyana kyau da hasken fatarta. Ko ta ina Khalifa gani yake kamar kowa ma kallonta yake saboda kyan da ta yi masa. Dalili kenan da ya sanya yaran shi suka kare su a dabarance ta yadda Aisha ba za ta fuskanci me yake nufi ba. Daidai lokacin da Asma'u ita ma ke tsaye cikin tashin hankali suna sa'insa da ɗaya daga cikin ma'aikatan wajen. Kano take son komawa a yau, amma ana gaya mata cewa tiket ya ƙare, tana jin kuma ya zama dole ta koma a yau ɗin. Sakamakon kayanta da Abba ya auno mata daga China don ta fara business da suka zo. Ta zo clearance amma tag number ɗinta ya faɗi, kuma ta tabbatar ko da kayanta za su fitan sai ta ci wuya. Shi yasa take gaggawar komawa ta sanar da Abba don ta saka rai da kayan. Hakanan ta gama bazawa ƙawaye da sauran jama'a, kada ma su raina ta su ɗauka ƙarya take. Ganin da gaske suke sai dai ta bi jirgin gobe ya sanya ta cikin ɓacin rai da ƙunaƙuni ta soma takawa za ta bar gurin. Duk abin da ke faruwa Khalifa na ankare, gab da za ta gota su ya ɗan taka kaɗan ya matsa inda za ta iya ganin shi. Mrs. Dangote, Ya faɗi hannayensa harɗe a ƙirjinsa kamar yadda yake al'adarsa ce. Waiwayowa ta yi ta ga wace matar Dangoten, sai suka haɗa ido da Khalifa. Ta fuskanci da ita yake, dan ita yake kallo yana murmushi. Gabanta ya faɗi, kwarjininsa suka cika ta. Wani kyau ta ga ya ƙara mata fiye da yadda ta san shi a baya. Ki nemi taimako wajen madam, kamar akwai kujera ɗaya da ta rage, sai ta sa a baki kawai, ya faɗa cikin I don't care tone. Hararar shi ta yi saboda wani takaici da ya taso mata. Kamar ita za ta nemi taimako wajen Aisha, Allah ya sawwaƙe. Ai sai ta raina ta ma, har abada ba ta jin za ta iya yin hakan. Sai kawai ta soma takawa za ta bar wajen. Daidai sanda idanunta ya hango mata Aisha da ke zaune idanunta kan wayarta. Gabanta ne ya faɗi, ta tsura mata ido tana kallonta, kafin daga bisani ta ɗauke kai ta wuce. Tana fita ta kira Abba, sai dai ya gaya mata zai yi iyakar iyawarsa. Bai da mutane a wajen, amma zai gwada. Kashe wayar kawai ta cikin ɓacin rai. Asara ce ta san za su tafka ta ko da kayan sun fito. Ba ta da wani babba da ta sani da zai shige mata gaba sai dai Abban, kuma shi ma yadda yake mata bayani kamar abin zai ja lokaci. Zuciyarta ta bata shawara ta koma wajen Khalifa, to amma ita kam gaskiya ba ta son ta yi abin da mutuncinta zai zube. Don haka sai ta koma can wani waje da za ta iya hango su. Idanunta na gano mata Aisha, ta dubi security da ke tare da su, haushi da baƙin ciki gami da takaici ya dinga sauko mata. Ba shakka Aisha ba ita ce ta cancanci wannan matsayin ba. Ita Asma'u ita ta dace da shi. Aishan da bata san daɗin komai ba, bata san wani gata ba, bata san so ko ƙiyayya ba, bata damu da komai ba, ta samu wannan bigiran da ya kamata a ce ita ke ciki. Aisha da masu irin Hamid suka dace. Ya aka yi ma wai ta haɗa su ne da Khalifa? Ya aka yi bata ƙyale ta ta zaɓi wani daban da kanta ba? Anya ma bata san cewa waye ainihin Khalifa ba? Anya ba bincike ta yi a kansa ba shi yasa ta yi laƙwas ta ƙyale har aka yi auren. Tana zaune tana karanta wasiƙar jaki har lokaci ya fara nisa. Ta duba agogon wayarta, ba shakka nan da wasu mintuna jirgin da zai nufi Kano zai tashi. Ki je kawai Asma'u, ai ita ma ta san kin fi ƙarfin roƙar duk wani abu daga gare ta. Ko da kin roƙa ɗin ma ai kuka fara mata alfarma kafin ta yi muku. Banda ku da tuni yanzu ƙila tana can cikin wani mawuyacin hali da ba a san ma wani iri ba ne. Kai gaba ɗaya ma auren nata ai ke ce silar shi. Da wannan shawarar da zuciyarta ta bata ta miƙe ta dushi inda Aisha ke zaune. Khalifa na ɗan tsaye daga bayanta yana amsa waya. Bayan ya gama ya tsaya siyan tiket ƙwaya ɗaya da ya rage ta intanet. Tana gab da isowa wajen Aisha ta ɗaga kanta saboda gajiya da ta yi da danna wayar. Ta yi hakan ne saboda nauyin kallon da Khalifa ke binta da shi. San baya jin kunyar ma yaran shi da ke tsaye a wajen. Murmushi ta jefi Asma'un da shi cikin fara'a ta ce, "Ah, Anta Asma'u, ke ma kin shigo Lagos kenan? Hala ke da ya Hamid ne, ku ba ta wuri sista na ce." Ta yi magana da su wanda a da ba su da niyyar matsawa. Fuska ɗinke ta ƙaraso wajen. Sai ta ji kaman Aishan tana sane da ta ce tare da Hamid suke magana ta gaya mata a fakaice. Zuwa ne na tafi da kayana da na yi oda daga China. So an samu ɗan minor problem kuma Hamid bai ƙasar bare ya yi magana a sakar mu. So ban sani ba, ko mijinki na da wanda zai ma magana akan hakan? Saboda yau nake son komawa gida. Murmushi ta saki ganin yadda take magana kai tsaye cikin isa-isa. Amma ko ba komai ta san ta isa ɗin ne, shi yasa har ta tako ta nemi alfarma a wajenta. Ta san halin Asma'un tsaf ciki da bai. Ba kowanne za ta nemi alfarma a wajensa ba saboda tsabar jin kanta da take yi. Shikenan, minti ɗaya, ta faɗa tana miƙewa. A hankali take takawa inda Khalifan ke tsaye yana danne-danne da waya hannunsa. Yayin da Asma'u ta bi ta da kallo tana ƙarewa shigar ta kallo. Ko hasidin iza hasada, daga Aishan ya san ta canza. Yanzu classic Aisha ce, ba irin Aishan da ta sani a baya ba. Gefen shi ta ƙarasa wanda kaman yana ankare dama da tahowarta ɗin yana jin tsewarta. Ya waiwayo yana duban ta bayan ya zuba mata dukkan idanun shi da suka yi mata nauyi. Bata san me yasa yake tasiri haka akan ta ba, sai ta ɗan sadda kai. Asma'un kika zo nema wa alfarma? Ya tambaye ta ta wata irin siga da bata gane meye cikin ran shi ba. Bata ankara ba ta ji ya sakalo hannunta cikin nashi. Cikin wani salo ya soma takawa tilas ta bi shi. Gaban Asma'un suka tsaya sannan ya soma magana cikin muryar shi mai cike da izza da kwarjini. Kin nemi alfarma but ba ta hanyar da ta kamata ba. Yanayin yadda kika yi mata magana bai yi min ba. Baya ga haka ma Ban jin yaron oga zai iya komai akan hakan. Da dai ogan nashi yana nan, wataƙila sai ya roƙa miki shi. Ko kawai ta jira yi dawowar mai gidan nata. Maybe ma he can do more than I can. Da ɗaga kai Aisha ta yi da sauri tana kwaɓe fuska, tana duban shi tana girgiza kai. Sai ya ga ta yi mishi kyau sosai. Girar shi ya ɗage mata alamun bai ga wani kuskure da ya yi ba. Yatsansa ya saka ya ɗan taɓa girarta da ta tattare ta waje ɗaya can ƙasa ya ce, "You are beautiful." Sai ta saki fuskar tata daga tattare tan da ta yi ta koma yi masa kallon mamaki. Tuni Asma'u da ke zaune wani abu ya yunƙuro mata. Sun wani tsaya gabanta suna mata soyayya sai ka ce kansa aka saukar da wahayinta. Daɗin abin tun kafin a yi ɗaran aka yi kwanɗi. Yaushe ma suka fara son junansu. Ta so ta miƙe ta bar wajen bayan ta gaggaya musu magana, sai dai kuma ta tabbatar idan ta yi hakan ta ɓarar da damarta. Ta san da biyu Khalifa ke gaya mata magana saboda babu kalar wulaƙancin da ita ma bata yi masa ba. Murya can ƙasa kamar mai raɗa Aisha ta yi masa magana don ba ta son Asma'u ta ji. Ka yi mata wannan alfarmar domin girman Allah. Wata kasala sosai sautin furcinta ya haifar masa da shi, wanda hakan ya sanya shi lumshe idanunsa ya buɗe duka lokaci guda. Ta ci darajar Aisha. Kunya ta ji ta ɗan kama ta sai ta basar. Wayar shi ya ciro. "Morning, boss." Daga ɗaya ɓangaren kakkausar muryar ta cika wayar Khalifa. "Morning Ahmad, mun tashi lafiya?" "Lafiya lau boss." "Boss, kayi wuyar gani, ko da yake manya dama haka kuke, irin mu sai da haƙuri kafin mu samu ganin ku." Murmushi Khalifan ya ɗan fidda mai sauti. "Kullum ƙorafin ka kenan. Bayan da ka tashi nema na, ka san yadda za a yi ka haɗu da ni ai. Ba wannan ba, akwai wata yarinya, ya sunanta ma yake?" Ya ƙarashe da lotun yana duban Aisha da alama tambayar ta yake ta gaya mishi. Kunya ta sauko ta rufe Aisha, yana nufin ya ce ya manta sunan Asma'u, sai ta gaya masa kawai tana dakewa. Ba ta yarda ta duba Asma'un ba, ta share kawai. Bayani ya masa bai ƙarasa ba ma Ahmad ɗin ya tsaida shi kan cewa ba matsala. Yanzu za a duba kayan nata, ai ta fi ƙarfin komai. Daidai sanda ya ƙare wayar lokacin tashin su yayi, saboda haka ya maida wayar aljihunsa yana cewa, sai ki gaya mata ta wuce ta tafi gida. Ko me mijinta ke yi oho? Ta ji duk abin da ya faɗa, duk yadda ranta ya kai ga ɓaci haka ta haɗiye. Don a yadda ta karanci Khalifan tsab zai fasa abin da ya yi niyya, wanda hakan yana daidai da ta yi asara ne ko ta jira har daɗi ya yi mata cuku-cuku. Hakanan ta miƙe ta bi bayansu. Cikin jirgin ma daga kujerarsa sai ta Aisha, hakan ya bashi damar samun kusanci sosai da ita, yayin da Asma'u ke zaune can baya. Duk wani motsinsu idanunta na kai, yana sane yake sake narkewa Aisha, yayin da kunya ta cika ta. Gaba ɗaya Khalifan ya canza tun daga zuwan su Lagos zuwa yau. Baƙin ciki ne cike a ƙirjin Asma'u yayin da take kallon su. Ko ta ina Khalifa ya yaga wa Hamid, ko da can ɗin ma tana sane da hakan. Kawai rashin kuɗi da bata taɓa zaton Khalifa na da shi ba, shi ya janyo mata komai. Ga dukkan alamu sun nuna babu wata matsala tattare da Aisha. Ko waye kai ka kalle ta, ka san ba ta da damuwa. Sai ta ja numfashi ta kuma fitowa da shi, zuciyarta na ayyana mata abubuwa da yawa. Zuwa yanzu ta soma gajiya da zama da Hamid ɗin. Babu wata alama da ke nuna zai sauya. Kai, babu ma batun sauyi, sai ma sake taɓarɓarewa da al'amura suka yi. Baya ga shegen maƙonsa, rashin sanin darajar aure da iyali, sai kuma ta gano wata mummunar ɗabi'a da ta fi komai ɗaga mata hankali. Wato Hamid yana neman mata, matan ma ya rasa wadda zai nema, sai 'yar aikinta, kafira, ba musulma ba ma. Sannan a yanzu haka yarinyar na cikin gidan, duk da ta kama su, amma ya murje idonsa ya ce kar ta soma kuskuren korarta. Tana ji tana gani ta bar su. Allah ya sani tana son Hamid, sai dai maganar gaskiya ba za ta iya rayuwar takura da mammako ba. Abu na farko da ya sanya ta guji duk wani saurayi a baya da ta fuskanci babu dandalan arziki tattare da shi. Tunanin da ya soma kunno mata kai ta dinga wasafawa da kimanta yiwuwar faruwarsa. Zai yiwu kuwa? Da wannan tunanin har jirgin su ya iso Kano bata sani ba. Ko da suka fito daga airport ɗin sai ta ɗan ƙara sauri ta cin masu. "Na gode Khalifa sosai, Allah ya ƙara arziki," ta faɗa cikin murmushi. Cikin mamaki suka dube ta. Khalifa shi ya soma kai kau da kai, ya kama hannun Aisha suka yi gaba, sannan ya ce, "Ba don ke na yi ba ai, albarkacin Princess Humaira kika ci." Sosai maganar ta da ke ta.
Amma sai ta share ta sake takawa ta cin masu. Ko za ka saka min namba ɗinka don Allah? Bai kamata a ce ba ma zumunci ba. Abin da ya faru ya riga da ya faru. Insha Allah kuma ba zai sake faruwa ba. Murmushi ya so ya suɓuce masa saboda kalaman rainin hankalin Asma'u. Sai ya saka hannu ya amshi wayarta da take miƙo masa. Har ta soma murna ta ji ya ce, "Riƙe maza don Allah, da wannan wayar kike amfani?" Sai ta kada kai tana sakin murmushi. Ki yi ƙoƙarin canza wata don Allah, saura kaɗan ta ji min ciwo. Mu je princess, ya faɗa yana sake riƙe Aishan da kyau. Basu kawai ta yi da kallo baki buɗe. Wato bai manta duk wani abu da ta taɓa yi masa ba kenan. Anya wannan tafiyar za ta zama da sauƙi kuwa? Aisha kam rasa bakin magana ta yi. Sauyawar Asma'u lokaci guda. Sauyawar Asma'un ba abu ba ne mai sauƙi, ta san ta sarai. Wala Allah tana kwaɗayin abota da su ne kamar yadda halayyarta take na son abota da duk wani mai kuɗi, da son a ce tana da kusanci da shi ko kuma ta san shi. Sanda suka isa gida ta tsammaci za su shiga sashen Anni ne da farko, sai ta ga yayi fuska ya kara wayar shi a kunne. Anni mun iso, amma za mu ɗan huta kafin mu shigo, okay? Ya faɗa yana sauke wayar. Haɗa ido suka yi sai ya ɗan basar yana cewa, ba na son in shiga na soma karo da fuskar waɗancan yaran. Dan Haidar ya gaya min Maryam ma ta zo. So daga yau babu zaman cin abinci a cikinsu. Ya faɗa sanda suka shiga falon. Ƙarfe 8 na dare tana zaune gaban Annin cikin ado da ƙamshi. Ta nannaɗe jikinta da farar lafaya kamar amaryar da aka kawo yau. Shigowarta kenan sashen shi ma gajiya ta yi da laƙai-laƙai ɗin Khalifa ta gudo yana wanka don ta ƙagu ta zo ta ga Annin. Nasiha take mata mai kwantar da hankali kan yanayin haɗuwarta da mahaifiyarta, ta kuma ba ta shawarar ta ci gaba da addu'a. Sosai duk wani ƙunci na zuciyarta ya zabge tun a Lagos. Kulawar da ta samu wajen Khalifa ba ƙarama ba ce. Ta zauna ta yi nazari sosai tun a can. Har ta dinga jin kamar ta yi aiki da shawarar Basma, sai dai mahaifiya ta fi gaban wasa. Daga nan wata hirar daban suka shiga yi da Annin. Aisha ta dubi ɗakin Annin sai ta ga duk bai mata yadda take so ba. Anna ɗakin ki kwana biyu yayi kewa ta gaskiya. Murmushi ta saki cikin jin daɗi, ba ɗakin kaɗai ba, har masu gida. Haidar cewa yake yayi zaton kwana ɗaya ko biyu za ku yi, sai kuka wuce haka. Dariya Aishan ta yi kafin ta ce wani abu aka yi nokin ƙofar ɗakin. Anni ta ba da izinin shigowa. Matashiya ce wadda aƙalla ta kusa sa'ar Rahama. Ta ƙaraso ɗakin idanta akan Aisha. Da ƙyar take magana, kana kallon ta kasan irin yaran nan ne da sakalci da taɓaraye musu yawa. Ba wai rashin wayo ko dolanci ba, ba alamun rashin kwaɓa tun daga ƙuruciya ne. Tana magana da Anni amma idanunta ƙirkan Aisha. Lanƙwasa yatsunta ta yi, haɗa ido suka yi da Aisha saboda tsabar kallon da take mata yasa ta ji a jikinta. Sannu, Aishan ta ce mata ganin sun haɗa ido. Duk da ƙa'ida ita ce za ta soma mata magana. Amma a matsayinta na wadda ta zo ta same su kamar yadda Annabi ya koyar. Yauwa, sanninki, ta maida mata tana ɗauke kai. Ganin Aisha ta gane kallon ƙulullar da take mata. Ya Khalifa ya dawo ko? Na ga kamar motocinsa. Eh, ga matarsa nan Aisha ta sunan mu ɗaya. Duban Aishan ta sake yi, sannan ta ɗauke kai sai kuma ta yi shiru. Yaushe za ki koma makaranta ne? Kamar kuna tsakiyar karatu ne ko? Anni ta yanke shirin tana tambayar Aisha. Ɗan murmushi ta yi, gobe, gobe insha Allah, saboda muna da CA goben da azahar. Ba ta yi kandi ba ne? Maryam ta tambaya tana duban Anni cikin salon da ke nuna raini ƙarara. A'a, masters take haɗawa. Sai ta ɗan sake kallon Aishan again sannan ta ɗauke kai tana cewa, a yadda ta ga shekarun Aisha ta yi tsammanin ko digiri na farko ba ta yi ba bare a je ga masters. Saboda ita ga ta nan har yanzu digiri ɗin ta ƙi haɗuwa saboda wasa da sakarci da ta saka a gaba. Lokacin cin abincin ya yi, don haka tare suka sauko gaba ɗayansu. Ba su kai ga wajen dining ba Khalifa ya shigo falon. Ya yi kyau cikin fararen ƙananun kaya, long sleeve shirt da trouser shi ma fari. Idanun shi kan Aisha sai dai a dukkan shi ya shigo saboda ya san waɗanda zai taras a wajen. Ɗan satar kallon shi ta yi kaɗan, ita kanta ya cika mata ido. Hakanan ya yi mata kyau sosai. Gaida shi suka yi ya karɓa a dake yana basarwa. Fasa hawa dining ɗin Anni ta yi ta dawo ta zauna a falon tana maraba da Khalifan Saboda haka mutum uku ne a wajen, Rahama, Maryam da Amal. Kowacce kanta na fusga tana cin abincinta ba tare da ta dubi 'yar uwarta ba. Sai dai dukkan su kunnensu na wajen su Anni. Sai dai dukkan su kunnensu na wajen su Anni. Nan ta sa a kawo mata abincinta. Hakan ya yi masa sosai, tana ci suna hira. Shi da Aishan dukkansu ba wani yunwa suke ji ba, don ba su jima da shiga ba ta yi musu girki suka ci. Wanda ya jima bai ji daɗin cin abinci irin na yau ba. Haidar ne da Mus'ab suka shigo falon suna tafe suna musu da alama wani abu suka gani. Hararar su Khalifa yayi. Hala ba ku san muhimmancin sallama ba ko? Da za ku shigo da surutu a bakunan ku. Dukkansu ba su san ya dawo ɗin ba, da ba su yi wannan katobarar ba. Shafa kai Mus'ab ya soma yi yayin da Haidar ya ce, "Afuwa yaya, mantuwa, next time." Bai ƙarasa ba ya yi shiru, su ma kuma sun fuskanci me take nufi, gargaɗi ne, saboda haka suka ce, "Insha Allah." Haidar ne ya ƙarasa gefen Aisha yana murmushi. "Shiru anti, kun yi tafiyar ku? Ai gashi mun dawo ya Haidar. Gwara kam, don wallahi ba ƙaramin missing ɗinki muka yi ba. Duk gidan daɗinsa sai a hankali." Ya faɗa yana murmushi. Duban shi Khalifa ya yi wani abu ya ɗan taɓa ran shi. Duk mutanen da ke cikin gidan ba mutane ba ne sai ita kaɗai? Ba haka ba ne yaya. Antin, oke, idan ta wuce makaranta gobe sai ka bar gidan. Da sauri haka daga dawowar ku? Murmushi kawai Aisha ta yi, sai ya juya yana tambayar Anni me aka dafa. Je ka ka gani. Ganin waɗanda ke kan dining ɗin ya sa shi dukan kafaɗar Mus'ab. Dala je ka ɗebo mana abinci. Waɗancan haka za ka je kana cin abinci suna ƙare ma bakinka kallo kamar wasu mayu. Can ƙasar ranta Aisha ta yi murmushi, a yanzu ta riga da ta san me yasa Haidar ɗin ke yawan mita a kai. A baya mamaki take kan me yasa san ba haɗuwar jini tsakaninsu. Ba shakka ma ba dan uwa ta gari da Allah ya ba su ba zuwa yanzu ko kusantar su dangin ubansu ba su isa su yi ba. Sai dai uwa ta gari da Allah ya ba su ya sanya za ka yi zaton komai bai faru ba. Mus'ab na girmama Haidar kamar yadda Haidar ke bawa Khalifa girma. Yana game a wayar shi ya isa wajen. Ya ja filet ya zubo musu ya sauko da shi. Da yake sautari sukan ci abinci kwano ɗaya idan lokacin cin nasu ya zo daidai. Anni ta riga ta saba musu da wannan tun lokacin ƙuruciya. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai Amal da Rahma suka dawo wajen bayan sun gama cin abincinsu. Banda Maryam da ta wuce ɗaki tana amsa waya. "Tashi mu wuce," Khalifa ya faɗa bayan ya miƙe. "Tun yanzu dare bai yi ba da yawa?" Rahama ta tambaya idanunta na kansu. "Mun dawo daga tafiya, akwai gajiya da take buƙatar a ware ta." Khalifan ya faɗa yana haɗe fuska. Kamar ya manta Anni na wajen. Aisha kamar ta zura da gudu haka ta ji sai ta ja mayafinta ta sake rufe kanta. "Anni sai da safe. Allah ya ba mu alkhairi, mu tashi lafiya Aishatu." "To Anni." Haka kawai ta ji kallon da suke binta da shi bai mata ba. Tana sane ta ce, "Anti Rahama, Sister Amal, sai da safe. Kin sanya Khalifa da son jiki, tausa ya ce yana so." Aisha ta faɗa can ƙasa saitin Rahama, wanda ta fi kusa da ita, ta yanda idan ba Rahaman da Amal da ke kusa da ita ba, babu mai jin abin da ta ce. Sai dai ta makaro, tuni Khalifa da ke tsaye ya jiyo abin da ta faɗa. Wato ita ma ta iya tsokana kenan da cusa haushi ko? Dukkansu zuciyoyinsu kamar za su fito. Ba su sake magana ba har suka ida fita daga falon. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku kasance da mu a shiri na gaba don jin ya zaman zai kasance kuma ya za a buga wasan. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Sautin Hikima don samun daɗaɗɗen labarai masu ƙunshe da soyayya mai sanyi da ratsa zukata. Ku huta lafiya.